A Najeriya, ƙarancin albashi, ƙarancin abin da ake biyan ma'aikaci ya taimaka ƙwaran gaske wajen haifar da cuta da ha'inci.
Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna kenan ke tsokaci game da wasu daga cikin sabubban da suka taimaka wajen faɗawar Najeriya a cikin matsaloli. Gwamnati ita ce sila, ita ce ta buɗe ƙofar kowace irin matsala. Kasancewar gwamnati bata sauke wa 'yan ƙasa haƙuƙuwan da Allah ya ɗora a kanta ba. Ma'aikatanta ma da ta ɗauka, waɗanda su ne 'yan gatan gwamnati, bata ba su albashi isasshe ba, ta ba su suna gararan ba ta yadda za su bige daga roƙo zuwa maula. Haka suke rayuwa cikin ƙasƙanci da baƙin ciki da ɓacin rai. Batun mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya ta ƙi amincewa akan tsayayyen wato farashin da ainihin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta tsayan mata. Amma ƙarshe ta amince da naira 75,000 a matsayin mafi ƙarancin wato albashi. Amma kuma abin takaici, mafi yawan gwamnoni sun ƙi yadda su zartar da wancan hukunci. Zaman banza ga matasa, rashin bin hanyoyin da suka dace domin haɓaka arziki. Duka waɗannan suna cikin batutuwan da malam ya tsokaci a kansu da ma wasu batutuwan daga cikin abubuwan da suka jefa Najeriya a cikin matsaloli. Haka zalika malam ya tsokaci game da matsalolin ta'addanci wanda yake addabar al'umma, wanda aka ruɗi wasu daga cikin fulanin jeji suke aikatawa. Menene kai su ga yin wannan? Sannan me ya kamata su yi domin fita daga cikin wannan abu wanda ya ɓata sunan ƙabilar su, yake kuma barazana ga 'yan bayan su? Da ma wasu batutuwa muhimmai waɗanda malam ya tsokaci a kansu, waɗanda suke da alaƙa da lalacewa da gyaruwar ƙasarmu Najeriya.
Don haka ya ku ‘yan uwa, muna yabawa gwamnoni daga cikin gwamnonin Najeriya da suka iya daurewa za su biya minimum wage, ƙarancin albashin nan 75,000. Wallahi ina yaba musu. Alama ce ta cewa sun ɗaran masaura. Akwai waɗanda har yanzu ana fama da su akan 70,000 a wata har yanzu. Daga cikin abin da ya yi min daɗi a wannan satin, akwai ɗaya daga cikin gwamnoni, dama muna yaba masa, wala uzakki alallahi ahada, gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, ya sanar da cewa shi a jihar Kebbi, duk da jiha ce ƙarama fa, muna ganewa, kuma ba jiha bace cikin manyan jihohi kamar Lagos da sauransu, amma ya yarda cewa duk ma'aikacin jihar Kebbi zai biya shi dubu ko 70 dai ko 75. Kaga wannan abun a yaba masa ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka muna wa gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna yi masa addu'a ta musamman, muna roƙa masa Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna kira ga sauran gwamnoni su ma su ji tsoron Allah, su kula da waɗanda Allah ya sa su a ƙarƙashin su na ma'aikata. Gwamnonin da suka yarda za su biya ƙarancin albashin nan 70,000, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka ƙi biya, Allah ya shirye su, ya ba su iko su gyara, don babu ko shakka albashin ma'aikata ya yi kaɗan a Najeriya. To wannan ya daga cikin abu na farko da nake so in ainihin ambata shi a matsayin koke. Abu na biyu, daga cikin abin da ya jefa ƙasan nan cikin wannan mummunan hali, hada facaka da wadaƙa da ma'aikatan gwamnati suke yi. A ce maka minista a Najeriya ya kai minista 40 zuwa minista 45, amma kowane minista in ya wuce shi kaɗai gwamnati ne. Manya-manyan jifa-jifai, kowace an zuba mata mai, kowace ana gyaranta. Irin kuɗin da ministoci ke kashewa ya yi yawa. To a wannan satin shugaban ƙasa, don ba kaɗai muna faɗan laifin mutum ba ne, idan ya kyauta za mu ce ya kyauta. Yau ba mun yafe mishi ba ne da ya mana ƙarin kuɗin mai fa, a wannan ba mu yafe ba, kuma muna nan muna bibiya cewa wannan ƙarin kuɗin man zalunci ne. Amma kuma ya yi wani abu wanda zai rage wa ƙasan matsala. Menene abin da ya yi? Ya ba da umarni ministocinsa gaba ɗaya kada su wuce mota ƙwara uku. Muna ganewa? Bi ma'ana a rage me? A rage almubazzaranci. Matuƙar wannan abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi cewa ministoci su rage yawan motoci, a rage wadaƙa, in dai haka zai sa ido a yi wannan, to muna masa godiya, dan abin kirki ne da zai rage wa ƙasar ɓarna kuɗi. Bai yi wa ce mutum ɗaya kowa mota kusan 10. Mota nawa kenan? Nawa za a zuba mai? Nawa za a yi ta yawo? Nawa za a yi ta kashe kuɗi? Ga ɓarna. So don haka abin da aka yi na takawa ministoci burki, in dai za a bibiya da gaske a takawa ministoci burki akan ɓarna, to wannan muna maraba da shi.
Kuma muna addu'a Allah ya tabbatar. Kullum fatanmu shine shugabanni Allah ya ba su ikon gyarawa. Amma wannan bai hana kuma mu ce mu abin da aka yi mana an zalunce mu. A to, a doke mu a hana mu kuka? Eh, a doke mu a hana mu kuka zai yiwu ne, malam? Mota ɗaya tana shan mai 120,000. Mota ɗaya. Ka ga ma'aikacin gwamnati za shi aiki a ƙasa. Ma'aikacin gwamnati ya daɓi ƙasa, yana tafiya a ƙasa, yana zufa, zai je aiki a ƙasa, zai dawo a mota. Wannan wani irin bala'i ne? Wasu wuraren ma'aikata suna one day on, one day off. Haka kuke ta ko? Yau ya aiki, gobe ya zauna a gida. In ba haka ba, ba zai kai labari ba, ba zai kai labari ba, bai iyawa. Kwanan nan daga cikin malaman ƙauye da muka kai su wata makaranta suna karantarwa, yana ce min yana so ya daina aikin nan. Kullum tun yana hawa motan 300 yana zuwa, yanzu yana kashe 3,500 zuwa 4,000 a rana. Yaya? Kuma kwana 5 yake zuwa. Ka lissafa 4,000 so biyar, 20,000 kenan. 20,000 sau huɗu, dubu nawa kenan? 80,000 kenan. Ko ba haka ba? To 80,000, mu kuma 50,000 ake bashi. Tunda kuɗin baya isarsa, yana yi ne don kishin addini. To amma an kai lokacin da kishin addinin ya gagare shi, bai iyawa. Muna nan muna ta laliban hanyar ya za a yi a ɗauke mana wannan nauyin, a riƙa bashi kuɗin mota. In ba haka bai tafi bar wannan ƙauyen. Wata ran ka dawo ka gama duk sun bar musuluncin. An tsananta wa jama'a, ƙasa an shiga tsanani ba kaɗan ba. Allah ka ba mu mafita. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah muke roƙo ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Haƙiƙa wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah ya ɓatar da shi ba ka taɓa samun wanda zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani, mu lura, babu ko shakka ƙa'idojin musulunci dangane da aiki ko abin da ake ce ƙwadago. Wallahi ya jama'a, mu sani ƙa'idojin musulunci dangane da ƙwadago to hanya ce da annabawa sun bi, domin annabawa sun yi ƙwadago. Salihan bayi cikin muminai sun yi ƙwadago, kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna maka wajabcin dole dole mutum ya tashi tsaye ya nemi kuɗi. Dole kowa ya tashi ya nemi kuɗi ta hanyar halal, domin da neman kuɗi ne za a iya samu, a samu yanda da neman kuɗi ne mutum ke iya ɗaukan nauyin kansa. Da kuɗi ne mutum zai iya ci da kansa, da kuɗi ne mutum zai iya wa kansa tufafi, da kuɗi ne mutum zai iya ɗaukan nauyin iyalinsa, da kuɗi ne za ka iya sada zumuncinka, da kuɗi ne za ka iya tsare mutuncinka, da kuɗi za ka iya tsare addininka, kai da kuɗi kana iya tsare ƙasarka, da kuɗi ne kake iya ƙero mazaje. Bi ma'ana a dunƙule babu abin da zai yiwu sai da me? Sai da kuɗi. Ko ba haka ba ne? Da yawan ku nan kun hau mashin kun zo nan, aikin menene? Aikin kuɗi ne. Da yawan ku kun hau mota kun zo nan, aikin menene? Aikin kuɗi ne. Ka wanke riga ko ka sai riga, duka aikin menene? Aikin kuɗi ne. Ba abin da zai yiwu a rayuwa, Allah ya sanya rayuwarmu tana da alaƙa da me? Tana da alaƙa da kuɗi jama'a. Kuɗi dole ne, kuma dole a nemi kuɗi. Wai na Bahaushe yakan ce, yaro nemi kuɗi tun abin saya bai zo ba. To kaji, kusan komi sai da kuɗi. Kada mu yarda mu zama raggaye a wajen neman kuɗi. Da an ga mabarata mu ne, maula ta Sidi, maula ta Balarabe, a taimake mu don Allah, A ba mu abinci, muna jin yunwa. Ko da safen nan naga gungu-gungu na almajirai suna bara, 'ya'yan Hausawa mabarata, a lokacin da waɗanda ba mu ba sun tura 'ya'yansu makarantar boko. Kuma kai ka san boko ba ƙarya ba ce, ilimi ne. To kaji, ilimi ne kuma yana da mahimmanci. Abubuwan da boko ya yi muke mora ai ba zai ƙirgu ba. Kana ganin fanka, kana ganin abin magana, kana ganin na'urar kai sauti da kai saƙo, duk ba da ilimin boko aka yi ba? So yaushe za ka bar 'ya'yanmu sai bara? Ka koya musu ƙur'ani da ma'anar ƙur'ani da manufar ƙur'ani da saƙon ƙur'ani, sannan ka koya musu sana'a su dogara da kansu. Bara ba abin ba inda bara za ta kai mu. A ce mu kaɗai muke yin bara, kai Allah ka raba mu da bara. Magabata tun daga kan annabawa, malam, sun tsaya tsayin daka sun yi aiki, wannan babu ko shakka. Misali, Annabi Musa, ka fara ma da mahaifiyar Annabi Musa, ko ba haka ba? Hakika faqadista ajaraha Fir'aun, Fir'auna ya taɓa ɗaukar ta aiki liturdi a waladaha Musa alaihi salam. Aka yi aka yi Annabi Musa ya kama nono ya ƙi, sai da aka kawo mahaifiyarsa sai ya kama nononta. Ɗanta take shayarwa kuma ana ba ta albashi kuma tana shiga gidan gwamnati. Wani aiki sai Allah. Eh, wanda ya riƙe Allah ya huta. Ba dai Allah ya aiko shi ba, wallahi duk duniya in an taru ba a iya kashe shi. Eh, mace ta shayar da ɗanta a bata kuɗi, malam, sai Allah. Wani tsari sai Ubangiji, kuma aka yi dole. To kaji, to kwalallai jama'a, da neman kuɗi ne mutum zai wadata, wa yastagni ani su'ali, mutum zai wadata daga roƙo, wa ya haya azizan kariman. Da neman kuɗi mutum zai rayu mai mutunci, mai daraja. Mabaraci baya mutunci. Eh, dan maula bai da daraja. To kaji, duk wannan mutum ya je misali ko neman aure aka je a ce an zo neman aure, waye babanka? Ya ce maroƙin nan. Kaga baba ya wulaƙanta 'ya'yansa, maroƙin nan. Allah ya raba mu da roƙo. Da neman kuɗi mutum zai rayu azizan kariman, mai mutunci, mai daraja. Idan mutuwa ta zo, in dai ka nema ka adana, malam, zaka mutu jalilan hamidan, kana da girmanka, kana da mutuncinka, abin godiya. To kaji, eh, ba sai an yi bara ma likafaninka a masallaci ba. Kana da abinka ajiye, kana da kuɗinka da komi komi za a yi maka. A to ina amfanin bara da roƙo? Ai bai yi ba. Allah ta'ala yake ba mu labari na Annabi Musa bayan ya girma an yi gwagwarmaya. Annabi Musa ya tsere daga wajen Fir'auna saboda tsoron cutarwa. To kaji, ɗaya daga cikin annabawa haka suke faɗa, Annabi Shu'aibu ya ce: "Inni uridu an unki haka ihda banatayya hataini, ina so in aura maka ɗaya daga cikin ‘'ya'yan nan nawa mata guda biyu, amma ga sadaki, buɗe kunnen ka gaji. Ala an ta'jurani famaniya hijaj, za ka yi mani kiwo na shekara 8, za ka min kiwon raƙuma shekara 8, shine sadaki. Ba lallai sai ka biya wata ko, amma in ka shekara 8 ban bin ka baka bi na, mata ta zama taka. Ina ma a baka kiwon tumaki kai ma kafin a baka mata, da ba zai fi ba? Za ka riƙe aure da kyau. Za ka yi man kiwon raƙuma shekara 8. Wa in atmamta ashiran, idan ka cika shekara 10, kai na gode maka, fa min indika, kai ne ka kyauta. Kuma a haka ɗin ma na tausaya maka ne fa. Wa ma uridu an ashuka alayka, ban so in tsananta maka. Ai malam, an biya sadaki mai daraja, a sadaki mai daraja, gara dai da namu bai kai haka ba. So don haka babu ko shakka, ya ku ƴan uwa masu daraja, Annabi Musa da aiki ne ya samu mata. To kai ma ka yi aiki ka biya sadaki, ka yi aiki ka ciyar da mata, ka yi aiki ka ɗauki nauyin iyali. To kaji, wasta'jara Abdul Muttalibi Halimata Sa'diyya. Abdul Muttalibi wato ya ɗauki Halimatu Sa'adiyya aiki. Aikin me za ta yi? Liturdi a hafidahu Muhammadan, domin ta shayar da jikansa Annabi Muhammad. Kai, wannan ta yi nasara.
A ce ta samu dama ta taɓa Annabi, ta samu dama Annabi ya sha nonanta, to ita ce ta rabauta da wato da manzon Allah. Ita da ta ba Annabi nonanta ya sha, ita ce ta rabauta da Annabi, kuma ita ce Allah ya taimake ta a ce ta shayar da fiyayyen halitta. To kaji Halimatu Sadiya. Don haka shi kansa manzon mu Annabi Muhammad an ɗauke shi a matsayin mai aiki na kiwon tumaki mutanen Makka, yana musu aiki suna biyansa. Shi yasa ma ya faɗa cikin hadisin Bukhari, hadisi na 2262, Annabi yake cewa ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah bai aiko wani annabi ko guda ɗaya ba, babu wani annabi ko ɗaya illa wa qad ra'al ganam, face Allah ya sa shi yayi kiwon dabbobi. Babu wani annabin da bai yi kiwo ba. Najeriya ce kada yake faɗa da makiyaya, da mai laifi da mara laifi, ana neman ya za a ga ƙarshen su, kamar dai so ake sai an ƙare kabilar su. Kuma makiyayan ba su jin magana irin na yanzu, ba irin na da ba ne. Yawwa, illa akwai na ƙware kullum, amma makiyayan da ba dai irin na yanzu ba ne. Ina baƙin ciki a ce mutum ya bar matar shi tana zuwa tallan nono. Kaga wannan ba ya da kishi. Eh, ba kishi. Matarka ta aure ta je tana damawa namiji nono. To ni ko leƙowa kika yi aka ganki, ai ba dan naso ba, kuma in na gani sai na yi faɗa. Amma ka bar matarka ta je cikin gareji ta dama ma wancan ƙato hura da nono, wancan ƙaton ma daka mata tsawa, wani ma sai ya taɓa jikinta ya biya kuɗin, wani ma sai ya yi abin da baka so, ƙila ma ta ɗauko maka ɗan da ba naka ba. Sakacinka ne, ko ba haka ba? A to za mu ki faɗa muku gaskiya ne? A to ai mu kowa ta biyo ta kan shi bai jin daɗi, tun daga shugaban ƙasa har ƙasa. Ai magana ɗaya ce. Eh, ba daidai ba ne. To kaji, da kaga Bafulatana tana tallan nono, ka san mijinta ba ya da kishi, ba ya da kishi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce "Dayyuth la yadkhulul janna", mara kishi baya shiga aljanna. Dole musulmi yayi kishin matarsa, dole musulmi yayi kishin diyarsa, dole musulmi yayi kishin yar uwarsa. Amma a ce ka bar yar uwarka tana tallan nono, ko diyarka tana tallan nono, ko tana tuwo tuwo, haba mala, ina kishi, ina kishi? Me za ta samu? Nawa za a bata? Kamar ta tafi tallan mutuncinta ne. Ba daidai ba ne abin, muna kyamarsa, ba mu san jin shi, ba mu san ganin shi. To kaji, a da in aka ce Bafulatani zai yi sata, ko satar shanu ko satan mutum, wallahi za ka rantse ƙarya ne. A da in aka ce Bafulatani zai saci saniya ko tunkiya, kai Bafulatani fa in ya kai dabba kasuwa sai dai ya bada dabba ya koma gefe, eh, saboda tsoron sharrin bare bari suna nan kusa. Yawwa, in ya tsaya sai dawa da kansa, Babarbare zai ce to bari mu naɗa ka sarkin dillalai suke ta ko menene, sai ya koma gefe saboda kunya. Sai ya zo, Bafulatani zai zo kasuwa da yunwa ya koma da yunwa saboda kunya. Idan zai kama ruwa, saboda kunya sai ya ɓoye, sai a ce da kunya kamar Bafulatani. Ina nufin Bafulatanin da fa, amma na yanzu yana fitsari a tsaye. Ba a ce ka yi wani haram ba can, amma me haka ya kamata, haka aka san ka. Idan mutum yana da kunya cikin mutane, bai iya tsuguna ya fitsari, ko ya tsuguna fitsarin bai fita saboda kunya. Ya kamata Fulani su koma kan abin da aka san su. Al'ummar Fulani, tun daga Miyetti Allah da sauran ƙungiyoyin Fulani, su taru su dunkule su gaya wa kansu gaskiya, su gaya wa kansu gaskiya. Mun san cewa wasu yaƙar ƙabilar Fulani da ake, irin su Jaruma, ko kace Ja'ira Hausa, Ja'ira Hausa, to suna yaƙar Fulani ne saboda ƙiyayya na Musulunci. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi, wannan mun sani. Amma kurakuran Fulanin shi ya buɗe ƙofa ga maƙiyansu. Muna ganewa? Kurakuran wasu daga cikinsu ya buɗe wa maƙiyansu ƙofa suka shige su. Yanzu duk wanda ya tashi sharri, so nawa aka je aka ƙona Fulani, aka kashe Fulani, nawa aka yi? An yi wannan a kudancin Najeriya, ƙasar Yarbawa, ko Fulani sun kai hari, sai daga baya aka dawo aka gano ba ruwan Fulani. So nawa a ƙasashen Inyamurai ake sa rigar Fulani a kai hari, A ce Fulani sun kai hari, a faɗa musu babu haƙƙi na kusa ko na nesa. Wannan ba za a daina ba, amma kuma akwai abin da kuke wanda ya kamata ku taru ku gaya kanku gaskiya. Kun canja daga abin da kuke kai na falala, domin kunya siffa ce daga cikin siffofin Ubangiji. Annabi ya ce Ubangijinka hayyun ne, mai kunya ne, yastahayi, Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya sauke bai bashi abin da ya roƙa ba. Kenan Allah mai jin kunya ne, kunya siffa ce mai girma. To kai da Allah ya baka siffar shi ta kunya, wannan riga Allah ya yafa maka ita, sai kuma ka cire kai wa kanka tsirara. Ka ci gaba kenan? Fulani ya kamata mu gyara. Ba Fulatani kashe ɗan uwansa, ba Fulatani kwashe masa shanu, wallahi ba haka kake ba da. Da ba Fulatani ba haka yake ba. Kuma yana da wahala ka ga ba Fulatani face ya iya karanta Qur'ani cikin rugage, kuma a fassara da Larabin nan da Fulatanci. Kwanan baya na ga wata mata ba Fulatana, Allah ya mata albarka, ta tara 'ya'yan Fulani tana fassara musu littafai da Alƙur'ani, ta faɗa da Larabcin, ta fassara da Fulatanci, ta faɗa su faɗa, ta faɗa su faɗa. Malam, gwanin sha'awa. Wannan shine aikin Fulani wayanda muka sani, amma na yanzu wallahi ba mu san ta inda suka bullo ba. Wayanda dai suke wannan abin nan, su wane ne? Dogo Gide, waye ɗayan? Bello Turji. Bello Turji, Allah ka shiryar da Bello Turji, Allah ka shiryar da shi, Allah ka dawo da shi hanya, da shi da masu aiki irin nashi. Shi ma bai jin daɗi zama a daji, kura ce kai, ai bai jin daɗi. Ta Allah ka gyara zuciyarmu. Ƙasa malam ta zama abin da ta zama. Allah ka shiryar da Dogo Gide, Allah ka shiryar da Bello Turji. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. To dai abin da yake kawowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi face yayi kiwon dabbobi. Sahabbai suka ce, har da kai ya Rasulullah ka yi kiwon dabbobi? Annabi ya ce, ƙwarai, kuntu ar'aha ala qararita, ni ma ina kiwon dabbobi, ana biya na wasu kwandaloli, li ahli Makkata, mutanen Makka nake wa kiwo. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna ya zama ci ma zaune ba, annabi ya yi aiki tukuru. Wane ne ni? Wane ne kai? Yanzu da an ga malami yana sana'a sai a ce, gafata malam, haɗa kai. A malam, ai wannan ba aikin ka ba ne, wato bara ce aikin malam, ko ba haka ba? Malam, ka je kai kabu kabu, kai kanikanci, kai noma, kai kiwo, kai kira, kai saƙa, ka ci abinci. To kaji, an fi so a ga malam duku duku. Wata magana can da suke ta sharri, qultu lil faqri aina anta muqimu, faqala fi ama'imul fuqaha'i. Wai an ce wa talauci ina ne gidanku, sai ya ce cikin rawanin malamai. Na da kenan, ko ba haka ba? Kila na da ne. A'a, wa yake san talauci? Yanzu duk imanin malami ya zo neman yakka, in bai da abin da zai bata abinci, zaka ba shi aure? Da aka malam ka nemi kuɗi, da an ganka an san kai ma ka shigo gari. To kaji, waya annabi jaki ya hau, to ba za a hau jakin ba yanzu. A'a, yanzu don Allah wanda ya hau jaki daga nan zai tafi gidansu, me za ka ce mishi? Ba mahaukaci ba? Ko doki ya hau, me za ka ce da shi? Ba mahaukaci ba? Zamanin annabi ba mota sai jaki da doki da raƙumi, kuma annabi ya hau jaki, ya hau doki, ya hau me? Ya hau raƙumi. Yanzu kuma mota ake hawa da jirgi. To kaji, a yawwa, a ko da na tafi gane jirgi na hau ne. Yawwa, jirgi, kai ma ka je ka zauna ya tashi, ka roƙi Allah ya kai mu lafiya. Kai sama can, ina shi talauci bai ba. Yawwa, muna roƙon Allah talauci in ya fito Allah ka sa kan mu fito. Talauci in ya yamma Allah ka sa mu gabas. Wato ina amfanin talauci? A'a, sunan shi ma yana daɗi ne. To amma sai mun dage nema. Da wannan za mu gani ya ku ƴan uwa, musulunci ya kwadaitar kowa ya tashi ya aiki tukuru, ya ƙoƙarin nema. Musulunci ya yi umarni a watsu a bayan ƙasa a nema arziki, a ci daga cikin falala Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan, Allah shi ya sanya muku ƙasa shimfiɗe, famshu fi manakibiha, ku yi yawo a sassan ƙasa, a buga a yi Lagos, a yi Fatakwal, a yi Kano, a yi Sokoto, a buga Nijar, a buga ko'ina a nemo arziki. To kaji, famshu fi manakibiha, Allah ya ce wa kulu min rizqihi, ku ci daga cikin arzikin Allah. To kaji, wannan ƙasa ta mu Najeriya.
Ƙasa mai albarka, akwai hanyoyin samun arziki iri daban-daban. Akwai noma, akwai noma, duk da matasa sun guje wa noma sai okada. Kowa ya ƙi noma ya tafi okada, wani ya tafi direban taksi. Kai, matasan yanzu akwai kasala. Eh, noma ya fi, noma ya fi okada. Matsalan matasa shine ba su zamanantar da noman ba. Duniya an daina noman wahala, noma ake na ilimi. Akwai injin da zai maka shuka tushe 1000 cikin ƙasa da awa 1. Amma fatanya ko ni ba ni son riƙe ta yanzu, da dai can aka riƙe. Ba mai son wahala. Dama 'yan zamanin nan ragaye ne, sai Allah ya kawo mana sauƙi. Ko ba haka ba? Ka yi noman na zamani. Ƙasashe sun daina noma da shanu, da injin ake noma. Duniya ta riga ta me? Ta riga ta ci gaba. Matasa, a koma noma. Noma ne za ka har tsufa kana yi, kuma da ilimi. Amma harkar okada, akwai shekarar da kowa an ce kai okada ba kai, bai yiwa. Allah ka gyara zuciyarmu. A wannan ƙasa ana iya kiwon kaji, ana iya kiwon kifi da sauransu. Kiwon kaji, kiwon kifi sana'a ce da kayi kiwon kaji za a saya, da kayi kiwon kifi za a siya. Wai me yasa muke son lalaci? Me yasa muke son lalaci? Wallahi ko kaji 100 ka kiwata, sallah ta zo ko wani biki ya zo, za ka samu wani abu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.